Da Alhaji Tumbuleke, Alhaji Sani Gwarzo. Eh? Suna na Hawa Ibrahim Mutuwa. Allah ya haɗa mu. Eh? Ba mai raba sai Allah. Ehe. Mu ci azumi, mu ci azumi, mu ci azumi, mu yi zakai. Da kwai abin da zaka hiɗi musu?
To, sai in ce masu Ubangiji Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Ya ba mu mu zauna lafiya da zaman tare.
Allahu Akbar. Alhaji Muhammad Sani Gwarzo kenan, wato Tumbuleke ɗan Hajiya, a tsohon shirin da hukumar talabijin ta ƙasa NTA ta riƙa gabatarwa mai suna Duniya Gidan Kashe Ahu.
Na hajiya da alhaji nata kana kuma ga babban ɗansu Tubula kinan zai zauna.
Tumbuleke sarkin rawa, Tumbuleke sarkin noma.
Duniya gidan kashe ahu. Amma yanzu abin ya ƙaru ya zame gidan kashe sisi.
Dama ka riga ka canza, Alhaji Mamman Shata.
Zanen daji suka ce mani ya zame gidan kashe yambe.
Ka riga ka canza.
Tsohon ɗan wasan kwaikwayon mazaunin garin Kaduna ya rasu a ranar Talata da ta gabata, 11 ga watan Agusta shekarar 2026, yana da shekaru 83 a duniya bayan doguwar jinya. Ya rasu ya bar matar aure ɗaya da 'ya'ya shida tare da jikoki 23.
Sunana Lawal Sani ne babban ɗan shi namiji. Alhamdulillah, ya tarbiyyantar da mu ta hanyar musulunci gaskiya, alhamdulillah. Mu ya ba mu tarbiyya mai kyau, ya nuna mana mahimmancin rayuwa, kuma kullum yana mana gargaɗi duk da kasancewar mu mun ɗan girma kuma muna da iyalai da sauransu, amma kullum yana jan kunnen mu, yana mana faɗa da gargaɗin cewa mu bi duniya a hankali, mai rayuwa irin wanda ya dace.
A sunana Shehu Sani Gwarzo Tumbuleke, ni ne ƙaramin ɗansa a maza. Ya kasance shi ne tsoho dattijo wanda ya rage mana gabaki ɗayanmu. So dukkan wani shawarwari na rayuwa daga gida da abokanan arziki, duk wanda yake neman wata shawarwari a matsayin shi na dattijo tsoho wanda Allah ya yawaita rayuwarsa, yakan zo ya nemi shawarwari a wajensa. So mu ma mukan ji daɗi in mun ga mutane sun zo wajen shi domin su gaishe kuma su nemi shawarwarin shi. Kuma muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gafarta masa, mu kuma ya haɗa kawunan mu, ya albarkace mu.
Sunana Hadiza Sani Muhammad Gwarzo. Kai, ba daɗi.
Mun yi babban rashi. Fatan shi na gari ya bi shi. Ya yafe mishi kurakuran shi, sai yana kyakkyawan makoma. Shi da mahaifiyana baki ɗaya, Allah ya ji kansu. Muna godiya ga duk wanda suka halarci jana'izar shi da suke ta'aziyya duka a fili da wanda ba suka samu zuwa da wanda ba su samu zuwa ba, muna musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi.
Sunana Asiya. Na shaƙu da mahaifina, wani da kamar shi, kullum yana min addu'a. Kullum na tashi da safe zan je in duba shi. Ina da shagon abinci. Na tafi zai kira ni ya ce, "Auta, ya kasuwa, kin siyar? Allah ya baki sa'a." Kullum sai ya min addu'a. Wannan mutuwa ne aka yi mu. Allah ya ji kan mahaifina da gafara. Allah ya kai haske kabarin shi.
Sunana Maryam, matan Sani Gwarzo. Tsakanina da Sani Gwarzo ba abin da zan ce, sai dai ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai ce Allah ya mishi sakayya da gidan aljanna Firdausi. Sani Gwarzo ya bauta ma ƙasa. Sani Gwarzo ya ma 'yan uwa alkhairi. Ya ma dukkan ma wanda ba a yi tunani ba. Tsakanina da wannan bawan Allah sai dai in mashi addu'a da fatan Allah ya kai aljanna Firdausi ayyukan da ya yi na alkhairi a duniya.
Hajiya Rashida Bello ɗaya ce daga cikin 'yan wasan kwaikwayo dattawa da suka rage Cikin waɗanda suka yi wasan kwaikwayo tare da Alhaji Sani Gwarzo Tumbuleke, ta halarci gaisuwar ta'aziyya a gidan marigayin da ke Adamawa Road, Kaduna.
A gaskiya rasuwan Sani Gwarzo, wanda muke ce mai Tumbuleke, wanda yake kuma shi ne ɗana a wajen wasa gidan Kashe Ahu. A gaskiya rasuwan Sani Gwarzo na ji ciwonta ƙwarai da gaske, sai dai fatan mu dai Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kuma abin da ya yi mana ba abin da za mu ce sai dai mu ce ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta mashi. Kuma Allah shirya mashi zuri'ar shi maza da mata. Tun da muke tare da shi ba mu taɓa saɓawa ba. Yana zama a ɗana sai dai a yi wasa da dariya. In ya zo zai ce, "Mama, kin gani ko?" Ya ba kowa dariya. Yadda ya zama ɗana a wannan wasan kwaikwayon na gidan Kashe Ahu. To amma bai taɓa ɓata rai ba. Idan muka yi magana da shi sai ka ga sai in kwaɓe shi. Ya zama kamar yaro. Yakan zama kamar yaro a wurin wasa. Ya san wasa, ya san lokacin wasa, ya san lokacin da mutuncin shi yake. Mu ce Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta mashi.
Wani maƙwabci kuma aminin Alhaji Sani Gwarzo ya yi juyayin wannan rashi.
Sunana Alhaji Ƙarami, ƙanin Garba Kyakya. Mun shekara 30 da Sani Gwarzo, wanda muka ga very close, amma mun kai shekara 50, amma shekara 30 ina kullum tare muke. In ka ga ba mu haɗu ba, to ko ya tafiya ko na yi tafiya, amma in ba haka ba kullum muna tare. Zuriyan shi da ya bari, ina son in yanda suka san shi da abokanansa su shiga ba su da ba su girma. Da sun gansu su ɗauka sun ga babansu kawai. Ka gane ko? Eh. Allah ya musu albarka.